Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa na wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. A samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka. To in har kana son budurwarka ta so ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake budurwarka, budurwarka za ta so ka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma in dai har kana son budurwarka ta so ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar budurwarka, za ta so ka bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kuma ka tabbata tsakaninka da Allah wannan budurwar kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. To in har kana so budurwarka ta so ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta zai dawo kanka, ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Saboda wani saurayin za ka ga yana ta son budurwar nan tasa, ko idan ya kira ta a waya ma ta ƙi ɗauka, idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo ta ƙi zuwa. Shi kuma ya rasa yanda zai yi. To in dai har kana so ka mallake budurwarka don ta so ka, to ka yi amfani da wannan sirri insha Allah budurwarka za ta so ka, za ta ƙaunace ka bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin mallakar budurwa ne sadidan mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin mallakar yadda ake amfani da shi shine idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin akan budurwarka. To da farko dai za ka nemo farar takarda, za ka nemo tawada, za ka nemo itacen lalle sai ka fige shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, to kai ma haka za ka rubuta. Za ka an buɗe abubuwa guda uku. To za ka sa sunanka a sama sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, to sai ka ƙudura, bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layar nan to sai ka ajiye wannan layar sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, sai ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wurin was-sama'i waɗ-ɗariq wa ma adraka maɗ-ɗariq." Da niyyar budurwata wance Allah ka mallaka min ita. Allah ka juyo da hankalinta kaina, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta izuwa gare ni. Allah ka jefa sona da ƙaunarta cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunarta. To haka za ka faɗa to sai ka yi wurin was-sama'i waɗ-ɗariq wa ma adraka maɗ-ɗariq.
Tara. A rana ta 10 za ka samu fararen kaji manya guda uku. Sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wallahi wannan sirrin duk saurayin da ka yi wannan sirrin akan budurwarka za ka sha mamaki. In ma da can budurwarka ba ta son ka, to za ka ga yadda za ta dawo ta riƙa son ka sosai in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne sadidan mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren farraƙo, samun mijin aure, harkar kasuwanci da dai sauransu. Ga wanda suke karatu suna neman aiki a gwamnati ko suna neman aiki a wasu kamfanoni. To in sha Allah duka in har an tuntuɓe mu bi iznillahi ta'ala muna ba da taimako. Kuma duk wani matsayi da mutum yake nema kuma muna ba da sirri ma na dafa'i don neman kariya daga kowane irin sharri, sharurrukan maƙiya, mahassada dai da sauransu in sha Allah. In dai aka ce dafa'i kowa ya sani. Kuma muna ba da taimako ɓangaren jalabi dai da sauransu. Kuma 'yan uwa irin mutanen Nijar, Libya da dai sauransu duk muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.